بسم الله الرحمن الرحيم.
Na.
لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة. ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف.
Sai ya ce
حقا على المحسنين.
Allah Tabaraka wa ta'ala har yanzu yana ci gaba cikin bayanin da ake na rikita-rikitar aure da rabuwa. Aure da rabuwa da kuma mu'amala ta aure da mu'amala bayan aure ya rabu. Ana ganewa ko? Baya gwada cewa domin an rabu fitina ta kullu. Wanda yake wannan tunani to bai dubi shari'a ba. Shari'a sai da ta tabbatar da cewa ko da miji ya rabu da mata to kyakkyawar alaƙa tana nan. Ana ganewa ko? Kyakkyawar alaƙa tsakani da kyautatawa juna. Bayanin da aka yi baya mun ji. Allah ta'ala ya ce la junaha alaikum, babu komi a kanku in tallaqatumun nisa'a, ba laifi ba ne ku saki mata. Idan kuka saki mata malam tamassuhunna, matuƙar ba ku kwanta da su ba, aw tafridu lahunna farida, kuma ba ku sanya musu sadaki ba. Ana ganewa? Yanzu mu a wurinmu wannan auren yakan zama bambara kwai, a ce an yi aure ba a ma yi maganar sadaki ba. Yaya? Sai a ɗauka ma kamar ba auren ko? To a wancan lokacin ana yin aure har a kai gama an haihu, macen bata ma san nawa ne sadakinta ba. Ba ma batun bayarwa ake ba. Mu ma yanzu ana yin aure bashi, duk da sai ka daɗe baka ji an yi bashi ɗin ba, amma ai ana aure mai bashi. Ya halatta a yi aure bashi. Muna ganewa? To ba bashi kaɗai ba, a yi auren ba tare da an faɗi nawa ne sadaki ba, ba a sani ba nawa ne sadakin, ba a sani ba, amma an yi auren saboda wato kyakkyawan alaƙa da aminci. An san cewa mijin ba zai ƙi bayarwa ba in an gaya mai. Kuma kowace mace tana da tsaraikunta. Ana ganewa? Kowace mace tana da tsaraikunta, akwai ire-irenta. Nawa ake biyan sadakin ire-irenta? Idan wasu qualities gare ta, wasu nagarta, akwai ire-irenta masu wannan nagartan, an san nawa ake biya. Idan wata ɗaukaka gare ta, akwai ire-irenta masu irin wannan nagarta, an san nawa ake biya. So da an tashi sai a auna wancan, a auna a game za a fitar, sai a fidda a bayar, sai a ci gaba. Domin a wancan lokacin auren ne gabansu, ba kuɗin ba. Mu yanzu kuɗi ya shiga gaban aure, ko ba haka ba? Kuɗi ya shiga gaban me? Gaban aure. An fi ba kuɗi mahimmanci da ƙyale-ƙyalen rayuwa fiye da hukuncin auren da amfanin da za a samu a auren. To sai Allah ta'ala ya ce babu laifi a kanku idan kuka saki mata matuƙar ba ku kwanta da su ba, sannan ba ku sanya masu sadaki ba. Wa matti'uhunna alal musi'i qadaruhu wa alal muqtiri qadaruhu. Ku ji yadda su daɗi, ku kyautata musu. Mawadaci ya gwada wadata, ya kyautata daidai wadatarsa. Wanda ba ya da shi, shi ma ya yi ƙoƙari ya kwatanta wani abu a wadatarsa. Jama'a muna gane magana? A cikin ɗan abin da Allah ya hore mai, bi ma'ana kar a samu gazawa. To sai Allah ta'ala ya ce mata'an bil ma'arufi, jin daɗi irin wanda aka sani a al'adarku. In an yi haka an kyauta. Haƙƙan alal muhsinin, wannan haƙƙi ne akan waɗanda suke mutanen kirki masu kyautatawa. Mutum ne ya auri mace, bai faɗa mata nawa zai bata sadaki ba. Ana ganewa? Ya dai aure ta, bai faɗa mata nawa ne sadakinta ba. Kwatsam sai saki ya zo, sai ya sake ta kafin ma ya tare da ita.
Kafin ya kwanta da ita sai ya sake ta. Jama'a, muna gane wannan? To yanzu ya sake ta bai tare da ita ba, tun ma kafin ya kai gare ta ya riga ya sake ta. To yanzu ya za a yi? Kuma dama bai bata kokobo ba. Kaga kila idan mutum baya cikin masu kyautata sai ce dama ba a ci kuɗi na ba, ko dama ba a ci kuɗi na ba. To abin ba haka yake ba. Sai Allah ya ce to famatti uhunna, ku jiyar da su daɗi, ka samu wani abu mai ƙarfi ka yaga mata, kai mata wani abun a zo a gani. Alal musi, wanda yake mayal, in kai mawadaci ne, Allah ya baka arziki, ka yi abun a zo a gani. Wa alal muqtiri, wanda ma ba ya da shi ya yi abin da ya samu. Jama'a, kun gane magana? Me yasa? Saboda an bata mata rai. Ko mace ce an aure ta, ana shirin a zo a ɗauki amarya a kai ta ɗaki, sai labari ya zo cewa ai mijin da ya aure ki ya sake ki. Ya za ta ji? Eh, akwai daɗi? An samu karyewar mai zuciya, ko ba haka ba? An ɓata mata. To sai Allah ya ce in kun yi haka to ku samu wani abu na alheri kai mata. A lokacin da za a gaya mata haka, ai amarya, wannan maganan tafiya ɗakin miji bai taso ba, mijin nan dai da ya aure ki ya aiko da takardar saki gata. Jama'a, muna gane wannan? Bayan takardar saki kuma ya ce ga makullin mota, mota tana ƙofa gida taki ce, an baki mota, kuma ya baki gida ma, sannan da naira miliyan kaza, akwai wani abu a kwali a but a ajiye. Ana ganewa? Wasu 'yan daloli idan alhajin birni ne. Yanzu wannan abin da ya mata sai ta ji mai sanyi a zuciyarta, ta samu sauƙi, ko an ɗan yi mata wani abu akan a ce ba ko kwabo, ba sadaki, ba ko kwabo, ba aure, ba kyautatawa, bacin ran sai ya mata yawa. Jama'a, mun gane hikima ta Ubangiji ko dalilin da yasa Allah ya shar'anta wannan? Idan ka karanta Al-Misbahul Munir fi Tahdhib Tafsir Ibn Kathir, i'dadu jama'ati min al-ulama, na Safiyur Rahman al-Mubarak Furi, Allah ya masa rahama, yace wannan aya abinda za ta karantar da mu at-talaqu qabla ad-dukhuli, saki kafin tarewa, a yi saki kafin mace ta tare, wa mutu'atun nikahi, da kuma jiyar da daɗi na aure. Jiyar da daɗi shine wata kyautatawa da za a yi, wata irin dunkula da za a yi. Kasan shi musulunci baya tafiya da rowa. A'a, ba a son rowa a musulunci. Da kaga musulmi yana rowa, to ba a musulunci ya samu rowa ba, can waje ya ɗauko abin shi ya je ya maida inda ya ɗauko, amma ba a buƙatar rowa. Ibn al-Ha'im a cikin At-Tibyan fi Tafsiri Garib al-Qur'an da ya zo bayani akan wannan aya yake cewa faɗin Allah da ya ce ba laifi a kanku idan kun saki mata malam tamassuhunna, ya ce ai malam tujami'uhunna, matuƙar ba ku take su ba. In dai baka kai ga ka kwanta da matar ba, to shikenan, ai dama haƙƙinta na kwanciya ne ko asalin sadakin dan menene kwanciyar nan da za a yi. Eh, ba a yi kyauta, sai an ba da wani abu a shari'a. Bi ma'ana malam tujami'uhunna min qawlihi, na faɗin Allah ta'ala da yake magana akan Maryam mahaifiyar Annabi Isa, ta ce wa lam yamsasni basharun, ko?
ولم يمسسني قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا.
To wannan kalma wa lam yamsasni basharun ita ce muke hujja da ita, ko? Malam tamassuhunna, da yake Allah yana kinaya anan, ana magana ne fa akan jima'i, kwanciya, amma sai Allah ya ce shafa, don ya san waɗanda ake magana da su za su gane. Jama'a, mun fahimta? Yawwa, duk wanda ya auri mace bai kai gare ta ba, bai shafe ta ba, sai ya sake ta, to ana so ya yi wani abin kirki na kyautatawa wanda matar za ta ji daɗi, ta samu sauƙi cikin me, cikin ainihin zuciyarta, tunda an ɓata mata rai, ko? Yawwa, da ita da 'yan uwanta duk ba za su ji daɗi ba. Eh, to don haka Allah ta'ala ya ce wato alal musi'i qadaruhu, wanda Allah ya yalwata masa, al-mukthiri, wanda Allah ya bashi arziki da yawa, ai alghani, mawadaci kenan. Almuqtiri shi kuma shine almuqil, wanda baya da shi, ana nufin alfaqiru, wato talaka. Al-Imam Ibn Kathir a cikin littafinsa Tafsirul Qur'anul Azim yake cewa faɗin Allah ta'ala babu laifi akan kula junaha alaikum in talaqtumun nisa.
Ma lam tamassuhunna aw tafridu lahunna farida. To wannan aya abaha tabaraka wa ta'ala talaq al-mar'ati ba'da al-aqdi alaiha wa qabla ad-dukhul biha. Allah ta'ala ya halatta sakin mace bayan an aure ta, halal ne a iya sakinta. Mace ana iya sakinta kafin a kwanta da ita, Allah ya halatta shi. Kenan yin haka ba haramun ba ne. Ana ganewa? Allah ya me? Ya halatta. Kai ko baka iya kishiyantar Allah ka ce ka me? Mutum ya ce wai ya haramta, ba zai yiwu ba. Tunda Allah ya halatta yana nan a me? A halal. Ana iya sakin mace bayan an ɗaura mata aure, kafin a tare da ita a sake ta, kafin a kusance ta a sake ta. Ana gane wannan? Ibnu Kathir yake cewa lallai Allah ya halatta yin haka din. Eh, jama'a muna gane wannan. Al-Imam Hassan al-Basri, Allah ta'ala ya ji kansa, ya ce almasu shine annikahu, ana nufin aure din. E, bal yajuzu an yutallikaha qabla ad-dukhul biha, ya halatta mutum ya saki mace kafin ya kwanta da ita. Ana gane magana? Ya halatta ga mutum ya saki mace kafin ya kai ga me? Ya kwanta da ita. Wannan halal ne, yana iya yin haka din. Malamai suka ce yin haka ba laifi ba ne. Wal fardi laha, kafin ya ma gaya mata nawa ne sadakinta. In kanat mufawwada, in mace ce wanda aka ainihin jingina da al'amarinta, ba a kai ga an gaya mata komi na tsari ba. Wa in kana fi hadha kisarun liqalbiha, sai dai kuwa sakin mace da zaran an daura mata aure kafin a kusance ta a sake ta, akwai karyewa zuciya. Ana ganewa? Ba daɗi. ولهذا أمر الله تعالى بإمتاعها, don haka Allah ya ba da umarni kai tsaye a jiyar da ita daɗi, a kyautata mata. Wa huwa ta'widuha amma fataha bi shay'in tu'tahu min zawjiha, shine a ɗan yi mata wato makwafi, a kwafe mata da wani abu da za a bata daga mijinta wanda ya sake ta. Mijinta da ya aure ta ya sake ta ba tare da ya tare da ita ba, ana so ya bata wani abu bi hasbi halihi, gwargwadon wadatarsa. Idan alhajin birni ne, a ga ana tuttuko dala da nerori da kuɗaɗe. Idan talaka ne shi kuma a ga yana ba da abin da ya samu daidai ƙarfinsa. Jama'a mun gane magana? A samu kyautatawa. Wato addinin musulunci jama'a a wurare da yawa, na ɗaya kusan ka ce ba mu san shi ba, ba mu san shi ba. Na biyu baya cikin rayuwarmu, ba shi muke ɗabbaƙawa ba. Da ana ɗabbaka musuluncin nan, da fitintunun da ke tsakaninmu ya ragu. Ana ganewa ko? Duk karatun da muke baya, ayoyi da hadisai suna tabbatar maka addinin musulunci ba addinin rowa ba ne, ba addinin rowa ba ne. Ai ko a karatun jiya mun ji musulunci baya buƙatar 'ya'yansa su zama marowata. Yau a ce mace sadakinta zai kai 200,000, sai ka aure ta, kafin ka tare da ita sai ka sake ta. Bayan ka sake ta sai a ji labari ka sake ta amma ka aiko mata 500,000, inda hali ma ka haɗa mata da mota, ka yi mata wasu abubuwa da atamfofi, ka wa iyayenta riguna da kayan sawa. Ana ganewa jama'a? A ga sadakin gaba ɗaya bai wuce 200,000 ba, amma ka yi hidima irin ta miliyan 1 zuwa miliyan 2. Malam, za a ta ganin mutuncinka da girmanka. Ko baka auri yarsu ba, kana na ame siriki. Ai wannan mutumin kirki ne. Da an soke ka za su ce a'a, ashe wani haka yayi, baya da kirki, ya auri yarinya ya sake ta. Ya ce a'a, mutumin kirki ne, akwai dai wani uzuri. Su za su fara kare ka kafin wani. Ana ganewa? Su za su kare ka kafin wani, a matsayin cewa kai menene? Mutumin kirki ne. Jama'a muna gane wannan? Musulunci ba addinin rowa ba ne, addini ne da ya ginu akan ihsani da kyautatawa ko? Yawa, wanda hatta wannan addinin da kuke gani na musulunci, wallahi jama'a, yana samun koma baya ne sakamakon rowan. Kuna gane magana? Musulunci yana samun koma baya sakamakon rowanmu da gazawarmu.
Domin har ya kai ba a iya misalin mu da abokan zamanmu ta kowace fiska sun shiga gabanmu. Eh? Ta kowace fiska. Muna magana da wani ɗan uwa, na ce mishi a Airport Road na san masallatan Juma'a da yawa, mafi yawansu 95% suna gidajen mai ne. Mai gidan mai ne zai sai ya ɗan liƙa masallaci, amma su nasu guda ɗaya za a jefa namu guda 100 a cike shige 100, saboda gari guda ne, ba abin da babu a ciki. Ana ganewa? Ba abin da babu a ciki. In na ce ba abin da babu, duk wani abin da rayuwa za ta buƙata akwai a ciki. Akwai jami'a a ciki, kuma kun san wurin ai babban guri wanda suke ce mai 60,000 capacity. 60,000 capacity, mutum 60,000 suna iya zama lokaci ɗaya ya musu lacca. Mutum 60,000. Wai sai mutum ya ce wai ana kawo musu kuɗi daga ƙasar waje. Ba haka muke cewa ba? Duk wanda ka je yana haka bai so ya taimaki addini, bai so ya taimaki addini. Wai ai su ana kawo musu daga ƙasar waje, mu ko ba mai kawo mana. A'a, sun fi mu zuciya. Don ranar Lahadi ko mun kankantan yaro sai ya riƙe wani abu. Haka ne ko ba haka ba? Mu fa idan da wani zai fakaici idanu, kuɗin da aka tara na masallaci a kwando na ya kwashe ba. Ba haka muke ba? Eh? Ka dubi masallaci irin wannan, ka duba akan ɗin masallaci. Idan baka sani ba sai ka ɗauka masallacin kuɗi gare shi, ko ba haka ba? To amma idan ba yunƙura muka yi ba, wannan watan da muke ciki masallaci na iya kasa biyan albashi. Kuna ganewa? Waye zai yi idan ba mu musulmin ba? Kana jira sai an zo an same ka? Ba ga account a rataye ba? 5,000 zo ka jefa, 100,000 zo ka jefa, miliyan 1 zo ka jefa. Ɗauki account ka kai wa mai gidanka, masallacinmu yana da buƙata. Budget na azumi na masallaci ba a iya cin mashi ba saboda babu. Wa zai yi in ba mu ba? Waye zai yi aikin in ba mu ba? Mu ne za mu. Waye musulmin? Mu ne musulmin. Wa Allah yake kira su yi aikin? Mu ne. Wanda yake da ɗan kaɗan, kaga nan ai da mai arziki da talaka kowane Allah ya ce ya kyautata. Mai arziki gwargwadon arzikinsa ya kyautata wa matar da ya saka, talaka ya yi gwargwadon abin da Allah ya hore masa. Ashe an buɗe ma kowa ƙofa. Jama'a muna fahimta? Don haka mu sanya zuciya wajen ganin mun taimaki addini. Wala Allah kafin a tashi karatu in mana wasu ƙarin bayani dangane da yanayi da ahwalu na masallaci. Ko da yaushe masallaci na buƙatar taimako, ko da yaushe, saboda kullum cikin kashe kuɗi ake. Ba yanzu aka kashe injin ba, ana iya kashe naira 80,000 zuwa 100,000 a dizil a sati wajen sayan dizil. Wa zai ba da in ba mu ba? Eh? Akwai wuraren da na sani na coci a garin nan 24 hours ba a kashe injin, inda ba wutar ne ba a kawo ba. Mu muna iya haka nan? Muna iyawa? Yanzu za a ruga da gudu a kashe kada dan manya kare ko? Jama'a, wannan addini ya ginu ne akan infaki. Da dukiyar mutanen farko addinin nan ya ginu. An gane ai? Da dukiyar mutanen farko. Shi yasa idan aka taɓo Abubakar sai annabi ran shi ya ɓaci. Eh, annabi ya ce da uli sahibi, ku kiyaye, ku kiyaye Abubakar, a kiyaye Abubakar ɗin nan da kuke gani nawa ne. Annabi ya ce ma nafa'ani malu ahadin ma nafa'ani malu Abubakar. Ya ce ba wanda dukiyarsa ta yi man amfani na kai musuluncin nan tudun na tsira irin dukiyar Abubakar. To kaji, kai ma kana iya zama wani ƙaramin Abubakar idan kana so ka zama. Ana ganewa? Ɗazu nake sauraron wani karatu Na Malam Pantami shi ma yana bayani akan ɗan uwa Malam Albani marigayi, Allah ya ji kansa. Malam Albani har ya koma ga Allah gidan haya yake, amma ya kashe wa makarantar shi, shi a aljihunsa sama da miliyan 100, sama da miliyan 100, amma yana gidan haya. Malam, akwai masu zuciya. Ana ganewa? Akwai su. Kuma wallahi irin wayannan Allah ya ce inna la nudhi'u ajra man ahsana amala. Allah ya ce ba ma taɓa wulaƙanta ko mu tozarta ladar wanda ya kyautata aiki. Kamar ya san zai mutu da wuri, ya yi abin da ya kamata. Malam, da kafata na je makarantar da ya assasa wannan Albani Science Academy. To malam, sai dai idan ba mu da kuɗi mu kasa kai yayanmu, amma duk yaron da ya tsoma kafa ya fita a wannan gurin, to an samu ƙwararren ɗan boko, an samu ƙwararren mai addini wanda ke tafiya da zamani. Abin da aka asasa a gurin sai ka gani gefen maza daban, gefen mata daban. Gefen matan ko kai ne wa baka isa ka shiga ba, sai dai idan koyarwa kake, da ka koyar ka fita. Kai malam, na ga tsari. Duk wannan aikin falada tana samun shi a cikin mai cikin kabari. In ka ji ana faɗa a cika shi ne akai. Wallahi jama'a, addinin nan yana buƙatar gudunmuwanmu. Na sha yin wannan magana kuma har gobe ina kai. Wannan masallaci da muke zaune a yanzu santa ce ba ƙarama ba. Idan ba mu muka same ta ba, waɗancan ne to za su yi amfani da wannan santa su cimma abin da baka tsammani. To sai Allah ya jeho santar hannunmu, yanzu tamu ce ko? Me muka yi ma wannan wuri? Yanzu dan kafin mu tashi gaba ɗaya, kowa ya zo zira abin da zai zira a nan. Ana ganewa ai, kamata ya kai saving account na masallaci a wayarka. Duk sadda ka samu dama ka aiko wani abu, sai dai kawai ta ganin alert har ma a gaza lissafi. Haka ya kamace mu jama'a, muna gane wannan. Wannan santa ya cancanta a ce tana da babban makarantar boko ƙarƙashinta. Wannan santa ya kamata a ce tana da manya-manyan abubuwa na amfanin musulunci ƙarƙashinta. To amma sai a wayi gari yanzu ba iya biyan albashi saboda asusun masallaci ya yi ƙasa. Muna can muna hidimar kayan sallah, ko ba haka ba? Ba a ce kar ai kayan sallah ba. Allah ta'ala ce wa bitagi fi ma ataka Allahu dar.
وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة فلا تنس نصيبك من الدنيا.
Allah ta'ala ce
وأحسن كما أحسن الله إليك.
To barakallah.
ولا تبغ الفساد في الأرض.
Sai ya ce
إن الله لا يحب المفسدين.
Allah ta'ala ce abin da na baka, wannan abin da na baka a hannunka, arzikin da ne maka, wa batagi fi ma ataka Allahu daral akhirah. Farkon amfanin arziki ka nemi lahira da shi. Me farkon amfanin arziki? Ka nemi lahira da shi. Wa batagi fi ma ataka Allahu daral akhirah, ka nemi gidan lahira. Amma Allah ya ce wala tansa nasibaka minad dunya. Ba laifi kar ka manta da kasanka na duniya, ka dan more, ka sai yan kujeru, yan katifa kwanciya, dan abinci, wannan ka iya yi, dan abin da zaka more rayuwarka ba laifi. Amma fa ka fara neman lahira. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika, ka kyautata wa mutane, ka kyautata wa addini kamar yadda Allah ya kyautata maka. Jama'a, muna gane wannan? Da yawa abubuwa muna iya mai maganin su, amma sai an ji mu muna yawon bara, ko ba haka muke ba? Fankar 5,000 kana iya jin an hura hud hud, jama'a assalamu, ana neman fanka. Yaushe za mu daina wannan? Yaushe za mu daina? Allah ya ba mu iko. To don haka jama'a, kowa ya yunkura, kowa ya yunkura. Ko ina musulunci addini ne da baya buƙatar rowa. Mun ji dai tsarin da Allah ya yi. Mace ce ka aure ta, baka tare da ita ba, sai rabuwa ta zo, sai kuka rabu. Sai Allah ta'ala ce ka yalwata mata, ka kyautata mata, ka bata wani abu, ka lallashe ta. Ai ka bata mata rai ko ka taba mata zuciya ko? To amma kyautatawa tana sa mutum ya manta da munanawa.
Muna gane wannan? Kyautatawa tana sa mutum ya manta da munanawa. Ai ka munana mata, amma da ka kyautata mata fa. Shi yasa annabi yake cewa wa atbi sayyi'atal hasanata, idan kai mara kyau ka biye da kyakkyawa sai ya shafa wancan. Allah ya ba mu iko. So malamai sun yi maganganu da dama, malamai sun fitar da maganganu da dama wanda ya shafi ainihin wannan aya. Sai dai malaman sun yi saɓani, hal tajibul mut'atu li kulli mutallaqa, kowace mace aka sake ta sai an dan bata wani abu na lallashi? An gane ai, a bata dan abin da za ta ji daɗi a lallashe ta, kowace ce ko kuwa? Aw inna ma tajibul mut'atu li ghairi al madkhul biha, koko dai kadai ana badawa ne ga wadda ba a tare da ita ba, allati lam yufrad laha, wanda ba ko sanya mata sadaki ba. Wace mace ce ake bata irin wannan jin daɗi? To ra'ayi na farko, fahimtar malamai kaso na farko suka ce tajibul mut'atu li kulli mutallaqa, kai a musulunce duk matar da ka saka dole ka kyautata mata da wani abu. Ana ganewa? Ra'ayi ne wannan, fahimta ce kyakkyawa. Duk matar da ka saka dole ka samu abin da za ka yi mata na kyautatawa. Ana ganewa ai? Idan kaya za a kwashe, ka sa a kwashe mata kaya, ka sa ma a raka ta, ka sa ma a yi mata kaza, a yi mata kaza, a yi mata kaza. Idan ga hali har kujerar maka ka biya mata, ka ba ta haƙuri. Eh, zo ki je maka hajiya, zo ki je umara, zo ga mota, kai mata abubuwa inda hali. In babu, ka samu wani abu mai tsoka ka damƙa mata, ka ba ta haƙuri. Jama'a mun gane wannan? Saboda zaman da aka yi na mutunci. To malaman sai suka ce duk matar da aka saki sai an kyautata mata. Dalilin suka ce Allah ya ce walil mutallaqati mata'un bil ma'rufi.
وللمطلقات متاع بالمعروف حقا على المحسنين.
Suka ce ai Allah ya ce walil mutallaqati mata'un, wayan matan da aka saka suna da kyautatawa da aka ce ai masu, shari'a ta ce ai masu. Akwai wannan akan maza, wanda kuma wannan kyautatawa irin yanayin al'adarku. Akwai bambancin al'adar Bahaushe da al'adar Bayarabe da wani ɗan Sudan da wani ɗan Mali, ko wasu mutane da irin al'adarsu ko? To sai ka kyautata irin kyautatawar da ake a garinku, irin kyautatawar da ake a yankin da ka fito. To Allah ta ma'aruf, wa'anda aka sake su dole a kyautata masu, kuma wannan haqqan alal muttaqin, haƙƙi ne akan duk wani mai tsoron Allah. Kaga ai suna da hujja, ko ba haka ba? Wayanda suka ce dole ne in ka saki mace kai mata alheri, ga hujjarsu a cikin suratul Baqara. Kai suka ce akwai ma faɗin Allah ta'ala wanda ya faɗi ga matan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidna al-hayata ad-dunya.
يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا.
Eh.
إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين.
Sai ya ce
فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا.
Na Allah ta'ala yake cewa ya kai wannan annabi, haka ne ko? Qul li azwajika, ka faɗa wa matanka. Matan annabi ne suka tada ƙayar baya, suka tada wa annabi hankali, suka matsa mai. Matan wance da wance ma suna saka yadi iri kaza, suna shiga iri kaza, a tamfa iri kaza. Suka tada masa hankali, suka tada ƙayar baya. Annabi hankalinsa ya tashi. Sai Allah ta'ala ya shigo cikin al'amarin, ya ce ya kai wannan annabi kulle azwajika, ga yawa matan naka, in kuntunna turidina alhayatar duniya, idan kyale-kyalen duniya kuke so, idan sarƙar zinari kuke so, idan kuɗi kuke so, idan dukiya kuke so, idan wancan da wancan kuke so, to daga nan wazinataha, kuna son kawance kawancen duniya, abubuwa na duniya na jin daɗi, fata alaina, Allah ce ka ce na ce su zo, umatti ukunna, Allah ce zan jiyar da ku daɗi, duk abin da kuke buƙata zan baku, wa usarrihkunna, zan yalwata muku sarahan jamila, yalwatawa mai girma. Sai Allah ta'ala ce umatti ukunna, zan ainihin me, zan jiyar da ku daɗi. To.
To tun daga shi su matan manzon Allah an aure su ko kuma an kwanta da su, Annabi sallallahu alaihi ya aure su kuma ya kwanta da su, amma Allah ya ce ka ce musu umatti ukunna, zan muku ainihin jiyar da ku daɗi. Ashe kenan jiyar da daɗi ba sai matar da aka saka kafin a tare da ita ba, duk wadda aka saka za a je da ita daɗi. Sai suka kafa hujja da wannan aya, da aya wacan walil mutallaqati mata'un bil ma'rufi haqqan 'alal muttaqina ko, da kuma wannan fata'alaina umatti ukunna wa usarrihukunna sarahan jamila. Kenan wanda ke gwada duk wata matar da aka saka to lalle dai ayi ƙoƙari a kyautata mata. Jama'a muna gane wannan. Wato abin da yasa ake ta maimaita wannan magana, Allah ta'ala ya san yadda muke da rowa. Wa uhdiratil anfusu shuh, rowa, zuciyarmu tana da rowa. Eh, wai mutum baya so ya taimaki matarsa. Matarka ce fa, kun yi shekaru da ita, kila kun haifi 'ya'ya, to ya kamata a ce alherinka bai gaza isa gare ta. Ita rowa asalan ba ta da alkhairi, rowa ba alkhairi ba ce kwata-kwata, kuma rowa ba ta tsara mutuncin.
Yawa ga su can kuma ga yanayin gari. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.